To jama'a masu sauraron masu salamu alaikum, barkanmu da wannan safiya daidai wannan lokaci da agogon yake nuni da ƙarfe 9 na safiyar da kimanin minti 3. Sunana Kamal Umar Kurna, kamar yadda aka saba saurara, wanda nake jagorantar wannan shiri tare da gudunmuwar 'yan uwa abokanan aiki waɗanda sukan dafa domin ganin cewa a shirin nan ya zo gare ku cikin nasara bisa ga tsari da kuma irin yadda aka shirya shi tun da farkon fari. Malam Abdullahi Sandogo yana tare da mu gami da ita nurse ko ba na sake cewa ba, an ce sunan kike nurse ba antu ba.
Nurse ɗin masoya.
To da ita nurse ɗin ta masoya, wato Nafisa kenan, wadda tare da su duka za mu gabatar da wannan shiri a wannan safiya, wanda shirin namu na yau zai kasance a shiri ne mai zaman kansa. Shiri ne na musamman duba da cewar mun yi ban kwana da shekara ta 2020. Yau muna 3 ga wata na Janairu a shekara ta 2021. Hakika abubuwa da yawa sun faru a tsawon shekara guda da muka yi muna gabatar da wannan shiri. Amma kafin na yi doguwan surutu, bari in shigo da ku kai tsaye ku sallama da jama'a, alabashi daga nan sai mu dora. Malam Abdullahi.
Kamal, barka da safiya tare da masu sauraron wannan shiri.
To Malama Nafisa.
To barkamu da wannan lokaci.
To kamar yadda na fara bantawa tun da farko, wannan shirin zai zama shiri ne na musamman wanda kusan zan ce kaso 70 na shirin yau zai tafi ne kai tsaye ga masu sauraron mu da mu da su, domin jin irin abubuwan da za mu tattauna mu da su din a nan gaba ta cikin wannan shiri na Likitan Masoya, wanda watakila shi tunda ba wa ce muke kema ba kuwa ba, duk da kina gidan kina jin duk abin da yake faruwa, amma dai wannan rana ta ce rana ta biyu da ce kasance da mu a cikin wannan shiri. Amma kamar Malam Abdullahi mai taɓe-taɓe, idan an gama taɓe-taɓen, sai nake jin kamar yau ne muka yi shiri na bankwana da shekara ta 2019 a wannan zauri, idan baka manta ba. Yau kuma gashi mun dawo muna yin shiri na ƙarshen shekara na bankwana da shekara ta 2020. A gaskiya Malam Bahaushe da yake cewa shekara kwana ce, wato na fara yadda da cewa shekarar nan fa kwana ce, kana rantsa ido sai ka ga gari ya waye.
Wallahi kafin a haka aka sai kaga an yi
A dawa. Ya ni ai an riga an gama wadadi, sai da kuma idan ta tafiya zaki magana
wannan. Na kwanaki nake nufi. Kafin ka ankare in baka yi abin da kai ba sai kaga ina.
A to muka ai muna abin da muke, kuma Malam Abdullahi kuma kai ba kai.
Gaskiya ne.
A Malam Abdullahi, bari in turo maka abin magana. Wannan shirin na yau na musamman ne, ban san me kuka tanada ba don ni yau dan kallo ne. Na ga tun jiya kuke kuskus kai da anti.
To gaskiya dai kusan alhamdulillah. Kai ne zan ce me aka tanada, domin na tabbata cewa kun riga da kun tattauna jiya, duba da cewa jiya na tafi off. Ban halarci taro da aka yi na tattaunawa akan al'amuran da suka shafi shirin da kuma group da muke da su a social media gaba ɗaya ba.
Wannan haka yake.
Amma dai kamar yadda ka sanar cewa mun karɓi umarni cewa daga cikin shirye-shiryen da za a gabatar na musamman na cika shekara guda a sabuwar shekara kenan da muka fita daga 2020 muka kuma tsindima kafar mu a 2021 ta shekarar soyayya.
Eh, shekarar soyayya.
Shekara ta soyayya. Muka shiga shekarar soyayya ta 2021. To alhamdulillahi, shirin Likitan Masoya yana cikin waɗanda aka zaɓa, duba da shiri ne da yake nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa, kuma yake da ɗimbin masu saurare waɗanda gaskiya ba abin da za a ce sai dai a gode wa Allah.
Wannan haka yake.
Duba da yanayin yadda ka san idan kana magana ba za ka gane yaya maganar ka take da tasiri ba sai ka saurari abin da mutane suke cewa akan maganar taka. To irin sauraron da muke da kuma kafofi da ake bayarwa na mutane su faɗi ra'ayinsu ko fahimtar su ko kuma yadda suke jin shirin, wannan yana ƙara ba mu haske cewa abin da ake ɗin mutane sun karɓa kuma suna amfana. Sannan kuma kana sake samun wayewa da ilimi da idea ake cewa fasaha daga masu sauraron da kake ba su dama. Wannan hakikanin gaskiya daga ɓangarori da dama mun sami ci gaba.
Da kuma karbuwa na wannan shiri a tsawon lokacin da aka fara gabatar da shi, ba ma shekarar da ta gabata ba.
In ban kuskure ba, kusan shekara 3 ba kaɗan kenan ana gabatar da wannan shiri a cikin wannan gida, wanda kuma hakan gaskiya alhamdulillahi a sanadin wannan shiri abubuwa da dama na soyayya sun canza, waɗanda muka sani, waɗanda aka canza ɗin aka sanar da mu cewa an canza ɗin, da waɗanda ba a sani ba, wanda yana kyautata san cewa waɗanda ba mu sani ɗin ba sun ninka wanda muka sani ɗin yawa.
da waɗanda ba a sani ba,
Na irin kyautatuwa na soyayya da wannan shiri ya kawo sanadin shi da kuma gyara. Wannan shirin ya haɗa aurarruka, aure ba ɗaya ba, aure da yawa.
An kuma saisaita matsalolin da idan ba a yi ba hakan ba za su iya zama tangarɗa ga rayuwar aure ko kuma ƙoƙarin gabatar da aure ɗin. To a taƙaice dai, tun da kamar me ake cewa kamar waiwaye ne akan abubuwan da suka faru a muhimmai wanda mutum zai iya tunowa a shekarar da ta gabata. Shine ni dai na farko a shekarar da ta gabata zan iya tuno da maudu'ai masu muhimmanci waɗanda muka tattauna su da kuma wasu nasarori kamar guda biyu waɗanda suka fi ɗaɗani da ƙasa.
Suka ɗaga ka, suka da ƙasa,
suka ɗaga ni, suka didda wannan girman nawa, suka tuka ni da ƙasa. To na farko akwai wani maudu'i da muka tattauna akan abubuwa guda bakwai wanda namiji ya kamata ya kula da su, ya kiyaye, waɗanda muka ce ɗabi'u ne waɗanda mata ba sa son namiji, suke Allah wadai da namiji mai irin wannan ɗabi'u ɗin. Gaskiya wannan wasu abubuwa ne wanda duk macen da ka tattauna da ita za ta gaya ma cewa ba ta son irin wannan ɗabi'un.
Kuma an shiga zuciyarta an gano.
Yau yana cikin shirin da mun ɗebi wajen sati 7 muna gabatar da shi. Kuma ya samu karɓuwa. Yanayin karɓuwansa shine yadda ni a waje mata da yawa, yan uwa da waɗanda nake iya magana da su, suna min magana akan wannan. Dan ko satin da ya gabata akwai wata yarinya ƙanwata, tana da aure dai already, amma take gaya min cewa akwai wani abu da muka faɗa, ina yawan faɗa cewa namiji kada ya zama mai yawan tambayoyi masu alaƙa da zargi. Take cewa ita mijinta gashi gashi kaza kaza kaza, tana son sa, suna zaune zaman soyayya, amma dai yana daga cikin abin da ba ta jin daɗi shine irin wannan abin. Kuma in ban manta ba, lokacin da muka tattauna ma har an ɗan samu saɓanin fahimta, kamar wasu suna ganin cewa na ce a daina tambayar ina mace ta je. A'a, ba haka. Ina jin har Kwamar da Abdullahi da Zino ya kira waya ya yi korafi.
Kwarai da gaske
But amma dai abin da nake so mutane su gane shine duk maudu'in da muka kawo shine ai ƙoƙari a fahimci me maudu'in yake nufi kafin sharhi. Ka gane ko? Saboda in ka fahimci tambaya ka yi rabin amsa ta. To idan baka fahimta ba kuma za ka yi ta kallon abin ne a baibai. Saboda haka wannan maudu'in da muka tattauna gaskiya na hanyoyi guda bakwai da namiji ya kamata ya kiyaye wajen riƙe soyayyarsa, domin za ka zauna da mace tana son ka, tana ƙaunar ka, kai ta zaɓa, amma kuma ɗabi'unka da halayyarka da kake gudanar da soyayyarka gaskiya zai sa ta rinka ja baya baya da kai. Kamar yadda wancan satin na magana cewa akwai abu na zahiri na farko a soyayya shine ido ya gani, ya tura wa zuciya, zuciya ta karɓa, in ta yanke hukunci an karɓa, ka yadda kana so, ana son ka, ka zama cikakken ɗan takara. To tunda ka zama ɗan takara, abin da ya rage ma shine kyawawan mu'amala, waɗanda su ne waɗannan yau waɗannan a kyawawan mu'amalan su za su ɗorar da soyayyarka ta ci gaba da samun karɓuwa har izuwa rayuwarku gaba ɗaya ko da an yi aure. To wannan kenan. Sannan nasara kuma da zan iya a taƙaice guda ɗaya da zan iya tunowa mai muhimmanci, suna da yawa, shine maganar labarin wata yarinya da muka karanta wacce saurayinta ya ƙoƙarin zige ta Su gudu.
su gudu.
Kuma alhamdulillahi silar wannan shiri da shawarwarin da aka bata a shafinmu da tattaunawar da kai da ita ya sa Allah ya tona asirinsa, kuma wannan mummunan nufi nasa da wannan mummunan niyya tasa bata sami nasara ba. Kuma ina jin a cikin labarai dai, tunda ba labarai muke karantawa da yawa ba, yana cikin labarin da Mutane ya sosa zuciyarsu sosai.
Kwarai da gaske.
Kuma suka tofa albarkacin bakinsu da godiya a kansa. Waɗannan abubuwa a taƙaice zan iya tunawa da su abin da ya faru a shekarar da ta gabata. Sai kuma abu guda ɗaya wanda kusan ya taɓa ni kuma yana kan taɓa ni, shine na rashin yar uwa abokiyar aiki Shamsiya Abdullahi Nefa, wanda mutane da yawa sun ɗauka cewa soyayya muke da ita.
ta Shamsiya. Wannan haka yake.
Kuma na san
tun ana jifa na da soyayyar aka sauka aka ce ai kila da kai ake soyayyar.
Na sani cewa har yanzu har a yan uwana akwai waɗanda in ina gaya musu cewa zan yi aure kawai Shamsiya suke gani. Suna ganin cewa Shamsiya ce kawai saboda yanayin yadda muka fahimci juna a wurin aiki da yanayin yadda ina faɗan abu za ta gane me nake nufi. Ni ma haka, da yadda ake gabatar da shirin cikin raha da barkwanci, wannan abin sai mutane suke ganin a'a ai Doguwa da Shamsiya soyayya suke. Na akwai wanda babban mutum ne ya rantse min har da Allah in zan taɓa sama saboda rantsuwa ba zai taɓa yadda cewa ba soyayya muke da Shamsiya ba. To a shekarar nan da muke ban kwana da ita, muka yi ban kwana da ita, ita ma muka yi ban kwana da Shamsiya, ta ba da gudunmawa sosai sosai, muna godiya. To wannan abubuwa a shirin Likitan Masoya, waɗannan abubuwa guda uku ni su ne abubuwan da na kalle su a shekarar da ta gabata, ta shekara ta 2020 ta soyayya, da kuma shekara ta 2021 da muka taka kafan yau kwana uku a cikinta muna gudanar da soyayya.
To wannan batu haka yake, ni kaina akwai abubuwa jingim amma dai ba su ɗin zan kalla ba yanzu. Kai tsaye bari mu tafi ga ita wato Malama Nafisa. Na tabbata duk da ba ta shigowa cikin wannan shiri sai a wannan karan, na tabbata abociyar wannan shiri ce, tana bibiyan mu domin a wasu lokutan har nakan sa mata wani suna in ce mayyar likitan masoya.
Mai ya ce ta likitan masoya amma.
Ta shirin likitan yawa a gane mai ya ce ta shirin likitan masoya.
Ba ta likitan ba.
Eh, ba ta likitan ba.
To ta likitan ma menene?
To ta yi ta likitan ba ta yi ta abin nan ba.
Ba sai kai ba.
Hudu suna gida ina take da ƙofa.
Doguwa wanda dai su gane cewa mayyata shirin likitan masoya.
Ai ba Ai babu ƙofa ne. Wato ban san irin kallon da zaki ba tsawon shekara guda tun kafin ka shigo cikin wannan shiri har zuwa lokacin da kika shigo cikin shi, irin yadda kika kalli shirin a taƙaice, domin yau mun yi alƙawarin kaso 70 na shirin nan yana ga masu sauraron mu.
To gaskiya tun da farko ma dai kamar yadda ake gabatar da shirin ne ma ya fara jin ra'ayina gaskiya nake saurara. Farko ma dai ina ji ana ta bayanin shirin Likitan Masoya, a yi shirin nan yayi kaza kaza irin dai haka. To sai ne wata rana sai na ce to ni ma bari an saurari rediyon nan in ji wai ya shirin nan yake. To rana ɗaya da na ji wato likita sai na ji kawai kun kama ni tun daga wannan ranar.
Sai muka yi da ita.
Ban ƙara missing ɗin wannan program ɗin ba gaskiya sosai. Yadda nake jin kuma mutane suna yaban shirin, suna karuwa sosai da shi. To shine ni ma sai na ga ya kamata ni ma dai gaskiya tunda ma abociyar da ni ma dai ita ce.
Ke ma dai.
To ya kamata ni ma a ce ina sauraron wannan shirin saboda ko ba komai zan karu, zan faɗaka sosai a irin wannan abubuwa ko dan ma zamantakewa ta yau da gobe. Gaskiya ni ba abin da zan iya cewa shirin nan sai dai godiya. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ci gaba da dafawa gaba ɗaya.
Wato Malam Abdullahi, ya kamata mu ba jama'a dama su shigo cikin shirin nan domin a yau dukkanin kafofinmu na sada zumunci kowace, tun daga kan WhatsApp, a Facebook mu da kuma group ɗinmu na Facebook, yau ko ina idan aka yi mana rubutu, in Allah ya so ya yarda za mu karanto shi a wannan dandalin kafin mu tashi daga gabatar da wannan shirin. Lambar waya kuwa yau akwai lamba da za mu ba da ta musamman ga mata kawai, wanda saboda muna samun korafi cewa mata ba sa iya samun lambar mu idan maza suka fara kira suka riƙe layin, shi kenan mata ba sa iya shigowa. To za mu ba da lambar da mata za su kirawo su kadai, don namijin da ya kirawo, we will kill it.
Sai a sami shiga ta
ran gwari. Gwataran gwari ba sai mu kashe ta. Eh, gwari gwari kenan.
Amma fa waya za a kashe.
Ai a to baki na sai ba we will kill it, amma duk kashe tun da za mu yi waya za mu kashe kawai. Saboda haka lambar muka bayar mata kadai, don Allah a gane, mata kadai su aya za su kira wannan lambar da za mu bayar yau, yau iya kadai su masu shigo dai saboda shirin nan na shekara su masu ba da gudunmuwarsu, musamman shirin nan kullum akan ce shirin ya fi karkata ne ga lamura na mata. To yau mu ji matan me suka fahimta a wannan shirin kuma wace irin karuwa shirin ya zame musu da shi. Sannan akwai lambar da aka saba bayarwa wadda wannan mazan za su iya shigowa, matan ma su samu za su iya shigowa, wanda kai tsaye duk wanda ya shigo za mu ba shi cikakkiyar dama mu ji Irin fahimtar da yi wa wannan shirin da irin shi karuwar da ya da kuma irin abin da yake ganin cewa idan aka yi a wannan shirin za a ƙara inganta musu shi a matsayinsu na masu sauraro, domin don su muke yi wannan shirin. Muna yi ne ba don kanmu ba, muna yi ne don masu sauraron mu. To me kuke ganin cewa idan an yi ko an gyara ko an ƙara zai sa shirin nan ya ƙare muku siga da gishiri, ya ƙara zama cewa kun karɓe shi yadda ya kamata, ko akwai wani abu da muke yi a baya wanda muka daina wanda kuke ganin cewa dawo da shi zai ƙara haɓaka wannan shiri?
za a ƙara
Duk irin waɗannan abubuwa za mu ba ku cikakkiyar dama wadda idan mun ba da damar da za a kirawo waya, to za a kirawo domin mu wato tattauna da ku kai tsaye domin jin irin gudunmuwar da za ku bayar. Sannan wato Malam Abdullahi, ka so samun wani abu da yake da ya tsuma zuciyata a shekaran nan, ko kuma in ce kusan tun da na fara gabatar da wannan shirin, gaskiyar magana labarin wannan yarinyar da ba zan ce labari ba, dan ni nan na ganta mun haɗu da ita akalla kai su kamar sau 10 yanzu haka, wanda sanadi na abubuwa da dama alhamdulillahi ina Allah godiya na seta lamura sosai da taimakon Ubangiji, wanda da tun tana Kaduna yanzu har ta kasance yanzu tana gidan wata ƙangan babata a nan garin Kano. Na yi magana da babanta, ne magana da babata, na daidaita abubuwa da shawara ta suka yanke shawara a turo ta Kano ta zo ta samu hutu. Yanzu tana Kano kusan watanni 2 kenan ban yi kuskure ba, wanda an canza mata waya, an canza mata layin waya, duk wasu abubuwa da ya kamata a yi an yi. Ya zuwa wannan lokaci zan iya cewa alhamdulillah cikin kaso 100 na irin bala'in da lalacewa da wancan yaro ya so ya jefa ta a ciki, yanzu an samu sauƙin fiye da kaso 50. Kaga tunda yanzu kai tsaye tana iya jin zafin abin da yake mata a zuciya, tana gani, tana jin cewa ya so ya cuci rayuwarta, tana gane cewar ta yi kuskure, tana kallon sa a matsayin makiyanta mai laifi.
tana kallon sa a mai laifi,
To kaga alhamdulillahi ta gane gaskiya. Kuma abin takaicin shine mata da yawa da suke sauraron mu a daidai wannan lokacin, inda zaka bibiyi rayuwarsu ko kuma ka cewa kowace ta cewa saurayin ta ya fito a aure, za ta gane cewa ita ma tana cikin tarkon irin wannan yarinyar. Domin magana ce ta saurayi kuna ta soyayya da shi, a zuwa ce fito aure ya ce shi ba aure zai ba, ko kuma ki je ki kula ƙaramin yaron wanda bai ma san inda ya dusa ba a rayuwar shi. Kamar ita wannan natan ba shi da sana'a komai, a zaune yake a gida kawai, amma aka ake soyayyar. Mata da yawa yanzu suna soyayya da ƙananan yaran, ko ma babban ne wanda bai san inda ya dusa ba a rayuwar shi. Da zarar kin ce masa ya fito, za ki gane cewa irin tarkon da yarinyar nan take a ciki, ke ma kina nan a cikin sa. Matsalar kawai shine ke baki cewa naki ya fito ba ne, balle shi gane cewa zai fito din ko zai gudu.
Tunda baki kwankwasa ba, ba za ki gane ya kwarin yake ba.
Da a ce matan da suke sauraron mu a wannan lokacin za su ɗauki wannan matsayin assignment, duk sauran da kike tare da shi, da yake son ki ce masa a gidanku ana neman shi ya fito, ki gani, ki ce masa ya fito.
Kwankwasa mishi ƙofa
Idan yana mugun son ki shine zai tare miki hankali, ai ta zan lokaci bai turo din ba kuma ba zai rabu da ke ba. Idan ku daman ba san da yake miki bai kai ya kawo ba, kina gaya mai za ki ga zan yi jiki. To ke sai ki gane inda kika dosa rayuwarki. Irin abin da ya faru da yarinya kenan, wanda halin za alhamdulillahi Allah mun gode, abubuwa sun yi sauƙi kuma abubuwa sun daidaita. Wannan muna yi wa Allah godiya. To fatan dai da muke shine masoyan idan an yi rayuwa an yi aure, to fa kasance an tafin gaba ki ɗaya ba tare da samun tangarɗa ko kuma wasu abubuwa ba, ita kuma haƙuri da juna. Masu mu lokaci da za mu baku dama domin shigowa shirin, domin kai tsaye shirin namu ne tare da ku, wanda maza za su iya kiran makan lambar waya 07044440947, wato 07044440947. A mata kuwa kamar yadda muka ce za mu ba su layi na musamman, za su iya kiran makan lambar waya 07015038751, wato 07015038751, domin jin irin gudunmuwar da za ku ba masu cikin wannan shiri. Dukkanin dandalinmu na sadarwa suna nan a buɗe, za ku iya tura mana da saƙonninku a fejin mu mai suna Likitan Masoya na Facebook da kuma group ɗinmu mai suna Likitan Masoya Fans da dandalinmu na WhatsApp. Insha Allah duk in kun tura mana sako za mu karanta su, za mu ɗauke su kai tsaye kafin a lokaci ya cin mana. Ina ganin Malam Abdullahi, da me za ka rufe mana?
To gaskiya dai sai dai mai fatan alheri ga masu sauraron mu, sannan kuma mai godiya ga Allah da irin nasarorin da aka samu, sai kuma sanarwa cewa shirin da muka ɗauko makon da ya gabata mun ɗan tsallake shi ne saboda a gaisa a kuma tattauna akan batutuwan da suka faru a shekarar da ta gabata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora da wannan maudu'in cikin yarda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nurse.
To ni ma gaskiya fatan alkhairi ne ga masu sauraro. Sannan kuma Allah ya sa abin da ake yi saboda su suna amfana sosai da sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To ni ma dai daga ɓangaren na suna na Kamal Umar Kurna nake mana fatan sai wani mako idan Allah ya kai mu. Haka zalika za a iya laluba wannan shiri musamman a Bayan shirin akan lambar waya 07015038751, musamman ta ɓangaren WhatsApp kenan, ko kuma sako na rubutacce wato text message kenan. Sai wani mako idan Allah kai mu. Assalamu alaikum warahmatullah.